Naziru Sarkin Waƙa ya saka 100,000 ga 'yan Pi. Wani matashi ya yi wa Tahir Fagge waƙa. Yi wa Alfa addu'a a harami ya ja cece kuce. Bayan da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi magana kan 'yan Pi cikin shaguɓe da kamar zolaya, mabuta haka arzikin na yanar gizo sun fito suna ta yi masa martani. Wanda daga baya ma suka wallafa wasu hotunan lambobi da suka bayyana bincikensu ya gano Sarkin Waƙan ma yana yin Pi ɗin a ɓoye, yana kuma kushe shi. Sai dai Naziru ya fito ya musanta wannan batu, inda ya ce shi bai ma san ma'anar Pi ɗin ba. A taƙaice ma bai ma san yaya manhajar Pi yanayin ta yake ba. Inda ya ƙara da cewa ya matsi Pi ɗin nan ta fashe ko 'yan Pi su fashe. Ya ƙara da cewa ga duk wanda ya faɗi adadin Pi ɗin da yake da su inda gaske ne, zai ba da 100,000 ga duk Pi ɗaya.
Assalamu alaikum. Barkanmu da dare. Ya gida? Ɗazu an mun waya an ce an ganin ba ta wai ina Pi ko a Pi ko ina mining. Ni ban san mining ɗin kawai na san meaning ɗin shi, amma ban san me ma'anar Pi ɗin ba. To ni ba na Pi. Su kuma masu yin Pi ina musu fatan alheri. Waye ya ce wani abu? Ni yanzu abu biyun nan ina jira in gansu ne da wurwuri, in Allah ya amince sun wuce amma daina maganar su. Wannan zaɓen da ake ciki, hayaniyar siyasa na ina so in ga yau har an gama zaɓe, an rantsar da shugaba da shugabanni. Na biyun abin da nake jira, fashewar Pi ko fashewar 'yan Pi, dole ɗaya za ta faru. Ko Pi ya fashe ko 'yan Pi su fashe. Ka zo kallon ka ce wai ka ganin ba ta ni nan da gani ko yadda application ɗin Pi yake, wallahi wallahi ni ban taɓa gani in gaya yake shiga, ban sani ba. In kuma mutum ya gani ya faɗa min nawa ne da ni, in dai ya faɗan duk ɗaya tukwicin 100,000, in ka gano 100 ka kana da miliyan 10. Fara da bayar da Pi da Allah da hira ce da asa. Mu ba wai kushe Pi ɗin nan ne ba, hira fa ne muku na ba ku labari kawai, kuma ba ca aka yi a'a. Mu abin da muke magani, mutanen mu sun daɗe fa suna ta abin nan, wannan harkar coins coins har yanzu still a dake suke, wuta suke karɓa. To abin yana jawo mutane zaman banza ne kawai, mutum ya zauna shi bai je ya sana'a ba, bai ba, ciwon ido ta kama shi, kullum idonsa yana kan waya yana duba duba. Eh, kullum muna yi muku fatan alheri. Ma ni ba na mining ɗin Pi. Shi Pi bai da security ne, abinda ake tunanin ka ɓoye trillion ko billions, eh, sai a ce kawai wani ya buɗe ma da number ka. Yanzu wani zai ɗau BBN ɗin, BPN ne ko BBN ne, wannan code ɗin da ake buɗe a VBN ne ko? Eh, na baba sai je ɗauka ya je ya buɗe ma account. A ba wannan magana. Pi, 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 Pi. Allah ya raba mu da fashewa 'yan Pi. Allah ya sa Pi ɗin ne ya fashe. Ni ina so ya fashe, in ya fashe dai kowa ya sani. In zai sai kaya na ya zo min da uwar kuɗi. Ni ba na son wani Pi. In Pi ya zama miliyan 300 uku nan, to a zo min da kuɗi in za a sai kayana. Ka canzar da Pi ɗin ka kawo uwar kuɗi. Ba na son wani gaibu.
Sai dai 'yan Pi ɗin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da yi masa raddi kan wannan batu, inda suke ganin in Pi ta fashe, Pi ɗaya sai ya fi gaba ɗaya dukiyar Sarkin Waƙa, kuma sai ya yi musu waƙa.
Gangan jama'a, jiya na yi tambaya akan Pi Network, yau kuma Allah ya da wani mashuhuri shahararre a Pi Network. Yanzu ma haka a halin yanzu mining yake yi. Muhammadu, me zaka ce mana game da Pi Network?
Ai Pi Network wanda ma baya ya zalunci kansa.
Dan Allah.
Pi gaskiya ce. Kai ma da za ka yi da ka gane gaskiya ce.
Dan Allah.
Mutane ana wure musu kunne da wai gaibu ne gaibu. Haka ma da Bitcoin ya zo. Wannan ai magana gaskiya ne, Pi gaskiya ne, Pi duniya, kuma sai mun ci kuɗin Pi wallahi.
Yanzu ka yarda da Pi 100%?
100% na yadda da shi, 100%.
Ya zancen da Naziru ya yi akan Pi Network, ka yarda da zancensa ko kuma ya?
Ai Naziru ka gaya masa wannan albishir ne ma ka masa, sai ya mun waƙa. A nan zai zo ya mun waƙa.
Mai kuɗi Ne fa.
Nawa ne duka dukiyarsa in za a haɗa bata kai darajar Pi ƙwaya ɗaya ba, da duk abin da ya mallaka tun da aka haife shi face yanzu darajarsa ba shi da kuɗin Pi ƙwaya ɗaya.
Nawa ne Pi ɗin?
Ai kai.
Allah sarki. A nan kuma wani matashi ne a dandalin TikTok ya waƙe Tahir Fagge game da nuna rashin jin daɗinsa kan abin da abokan sana'arsa suka yi masa. Suna raba motoci, amma akan lafiyarsa sun bashi ɗan abin da ko cefanen gidansa ba zai masa ba.
Wai wa za ku kira uba idan ba Tahir ba? Ba sai da kiɗa nake hawa waƙa ba, ko babu kiɗa ba zan ƙi in rera ba. Allah wadaran hawa challenge ba kishi ba, sun saka mota suna ta yin kyauta babba, ga nasu yana buƙata ba su duba ba. Ya zan yi kuɗi ba zan dakon alkhairi ba, wallahi gare ni ƙarama ban samu ba, baiwar da kamun ilahu ni ban raina ba. Wasu sun ce ɗauke-ɗauke wai ba sata ba, mai shuka duk abin da ya yi shi zai girba.
Ba shi kaɗai ba, jama'a da dama na ta nuna alhinin su kan Tahir, inda kaso 60 cikin 100 na masu zaginsa suka dawo suna tausaya masa jin labarinsa. Da fatan Allah ya bashi lafiya ya kuma kawo masa mafita. Ita kuwa wata 'yar TikTok mazauniyar Saudiya magana ta jawo a dandalin TikTok bayan da ta kafe hoton wannan 'yar TikTok ɗin Alpha Charles Borno a inda take ɗawafi a Ka'aba. Tana addu'a ga Alpha ɗin. Abin takaici ba wai addu'a Allah ya shirye ta take ba, a'a, addu'a masu nufin da sharri ya koma musu.
Dangi yan uwa suna tutture ni, sun riƙe duniya suna tozarta ni, sannan zuciya tana son sarki ni, burin da take.
Alpha Charles dai wata 'yar TikTok ce mabiya addinin Kiristanci da ta yi ƙaurin suna wajen faɗace-faɗace da wasu daga jahilan musulmi da suke zuwa shafinta suna zagin addininta. Baya ga haka, an san ta da yawan shiga fidda tsiraici da rairaye dai irin wanda fitsararrun 'yan matan TikTok ke yi. Inda wani sa'ilin take haɗawa da tallan magunguna da batsa. Wannan kafa hoto nata da 'yar TikTok ɗin mai suna Ummi Amana Alpha ta yi ya ja mata maganganu da raddi da dama daga ma'abota dandalin na TikTok. Inda wasu ke ganin abin da ta yi san bashi da tsari. Domin abin da ta yi abu ne da ba musulmin kirki mai ilimi da zai yi. Kana ko su Kiristan ba wanda zai yi bayyananniyar addu'a ga musulmi a coci ma, balle kuma wani wuri mai tsarki da suke darajtawa.
Dangi yan uwa suna tutture ni, sun riƙe.
Cap kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati wa akalibni khairin minha. Tunda nake TikTok ban taɓa jifan mutum da kalmar jahilci ba. Wallahi yau zan jefe ki Ummi, zan jefe ki, ke jahila ce. Wallahi ke jahila ce. Ki rasa a inda za ki ɗau hoton wanda bai yadda da addini ba, arne, bai yadda da addininki ba, bai yadda da musulunci ba, baya son manzan Allah, baya son sahabban manzan Allah, baya son ƴan uwan manzan Allah, baya son jikokin manzan Allah, sannan baya son al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ki rasa inda zaki ɗaga hotonsa wai he a Saudiya, ƙasa mai tsarki, a wajen ɗawafi. Wallahi kin yi asara wallahi. Idan za ku yi ta yaɗa ɓarna, mu kuma wallahi ba za mu daina yaƙi da mummunar ɗabi'an nan taku ba. Dole ne mu fito mu gaya muku gaskiya, ko ku yadda ko kar ku yadda. Har kike danganta sunanki da mutumin da bai yadda da irin da wa'annan addinin da yake da abubuwan nan ba. A haka kuma kina musulma, 'yar gidan musulma, jikar musulma, kina neman ceto a wajen Ubangiji. In ke 'yar halakce, zan baki wani assignment. In ke 'yar halakce, daga yau, daga nan zuwa gobe, in 'yar halakce ke kai, na baki sati ɗaya ma, dan Allah ki je ki nemo min hoton wani Kiristan wanda ya ɗau hoton mutum musulmi ya ɗaga shi a wajen ibadarsu na ƙasar da suke zuwa. Ai su ma suna da ƙasar da suke zuwa ai. Ki nemo min wannan hoton. Kuna jawa addinin mu zagi, kuna jawa addinin mu wulaƙanci.
Ke wannan abin da kika yi baki san girmansa ba ne wallahi. Da kin san girman abin da kika aikata, wallahi tallahi da ko wani kika gani ko wata kika gani za ta aikata, za ki yi mata magana. Na yi imani da Allah iyayenki ba su san wannan abu. Ke baki san suna ma kamon wannan suna ba, in ana gaya mutum rana gobe kiyama tun a kabari sai Allah ya ta tambaye ka, mala'iku sai sun tambaye ka da wanne suna kake amsa, na kirki ne ko na banza ne. Kina wulaƙanta mana addini, ƙasa mai tsarki ki ɗaga hoton arniya. Na bibiyi shafin ta ayi wannan comment, bad comment da take zagin musulunci, ta ce musulmai sun mata. Wallahi mafi da yawa yawanci kiristan ne suke mata. Akwai wanda na gani ga shafin sana, sunan hi Muhammad, ta fito tana cewa musulmai.
Wani ƙarin abin haushi game da lamarin, Alfa ɗin ko kula ta bata yi ba, balle ta yi mata godiya ko nuna jin daɗin ta. Da muka duba ma ko binta Alfa ɗin ba ta yi a dandalin na TikTok, kawai neman shiga ne. Da fatan Allah ya raba mu da cusa kai inda ba kwarjini. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.